السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أن musulmi bayan Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda muka saba, insha Allah ta'ala, idan wani abu ya faru, mukan zo a gabatar da program domin wayar da kan al'umma ko kuma fito da wata gaskiya ko wani kumbiya kumbiya ko wani lauje cikin naɗi da ake ƙoƙarin a jefa al'umma a ciki. Yau yan uwa su yi haƙuri, abinda za mu tattauna a kai yana da alaƙa da kusan zan iya ce bayani ne na tabrirun nafs, yadda mutum idan ana zargin ka da wani abu, to hakki ne a kanka idan an faɗi ma an jingina wannan abun, musamman wanda zai iya yin naso ya taɓa addini ko kuma ya taɓa harka na karantarwa da kai kake yi ko kuma wani, to dole ne ka fito ka fayyace gaskiyan abin da ke ciki. Amma ba don haka ba, gaskiya da ni baya cikin tsari wanda masalani nake tafiya a kansa, kan cewa idan mutum ya fito ko ya zage ni ko ya ci mutunci na, zan iya tsayuwa don in kare zagin da ya mun ko wani abu makamancin haka. A'a, nakan bar Allah maɗaukakin sarki ya isar min da sharrinsa. Amma idan ya zamana yana ƙoƙarin ya isar da wani abu domin ya tunkuɗa addini ko kuma ya kafa zargin a kai na wanda zai iya taɓa karantarwan sunna sanadina, ko ya taɓa karantarwan wani mai karantar da sunna, ko kuma ya yi ƙoƙari ya rushe abin da nake ƙoƙarin karantarwa daidai gwargwadon abin da Allah ya ranta min na ilimi, to wannan wajibi ne kuma hakki ne a kaina in fito in yi bayani domin a sukutu rida. Akwai ɗaya daga cikin ɗalibai na shi dakta namu wanda ya yi bayani a kwanakin nan, ina tsammanin ko a jiya ne, ya yi ishara bisa zargi da ƙaryan abin da bai san kansa ba, wanda zan masa bayani da kuma ma bayan na saka furcin bakinsa, kuma in yi masa nasiha, in kuma yi bayanin hakikanin abin da shi yake tunani saɓanin yadda abin yake. Allah ya datar da mu, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ɗaura mu akan daidai, ya fahimtar da mu addini. Zan yi ishara kamar yadda salon karatun yau zai sha bamban da kowane rana. Zan yi ishara kan abubuwa da yawa da kuma bayanai da wasu al'amura wanda za su zamto waiwaye a don tafiya gare ni da kuma dukkanin wanda yake bibiya na, insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. A taƙaice barin fara da maganarsa, abin da zai sa za a yi wannan karatun kenan. Allah ya datar da mu. Na'am.
A lokacin ne duk wanda ya huɗu ba ya taimaka masa, sai an kawo masa, sai ya neme shi, kira shi. To a lokacin shine kaji idan a kama shi da ai kaza. A lokacin ne duk wanda ya huɗu ba sai ba.
Ya shigo, shigowar rana ne kawai.
Shi gashi nan yana ambato a kaina, kowa ya gan shi. Wannan shine kamar almajiran da su guguwa ne ta iyaka na abu da iyaka na sai ta kawo su, ana magana a kansu. Kamar wani yaro da yake magana da babban hoton kwanan nan, ban san shi ba, shi ma malamin bai san shi ba. Wani yana nan ana ce masa wai Dr. Jamilu. Yawwa, ba dakto ba ne, malam bai san shi ba.
Ya shigo, shigowar rana ne kawai.
Shigowar rana ne, ba almajirinsa ba ne. Malam bai san shi ba, shi ma bai san malam ba. Ni ne na ɗauko bidiyo a lokacin iyaka na gudu iyaka na sai. Ka san shi ya shiga cikin wani yanayi, yana buƙatar taimako, yana buƙatar a taya shi.
Shi raddi ya shiga cikin wani yanayi da a kama shi ta ai kaza. A lokacin ne duk wanda ya yi huɗu ba ya taimaka masa, sai an kawo masa, sai ya ji daɗi, ya neme shi, kira shi. To a lokacin shine kaji muka yi wannan magana. Kaji da dalilin kenan, ni na kai masa ma bidiyo ɗin. Wannan dalilin
ba an kai magana ne yanzu ba, ba wanda ya san kamar shi wannan shigowar rana ne, wallahi ba wanda ya sani. Ashe shigowar rana ne mace.
Wallahi tallahi ba almajirin shi ba ne, bai san shi ba, sai iyakar abu.
Ba an kai wannan magana ba, kaga na farko don jama'a yawanci ana ganin cewa yawanci.
To wannan maganan ita ce magana da take da alaka da ni. Zan kasa ta zuwa ga kaso uku. Kaso na farko shine zan yi magana akan maganan da yake akan cewa dakta bai sanni ba, kazalika kuma ni ba ɗalibinsa ba ne. Sannan ya yi wannan magana, kazalika kuma yi magana akan ni ba dakta ba ne. Wayannan maganganun insha Allahu ta'ala su ne maganganun da zan kafu a kansu. Batu da yake akan cewa dakta bai sanni ba, ni ba ɗalibinsa ba ne, kazalika kuma ni ba dakta ba ne. Wayannan abubuwan su ne abubuwan da zan yi magana a kansu. A barin fara da gaba na farko, magana akan cewa ni ba ɗalibin dakta ba ne. To alhamdulillah, inda ba ƙasa nan ake gaddaman kokuwa. Idan ka ce kai baka san ni ba, shafakallah. In ka ce kai baka san ni ba, ba abun mamaki ba ne. Domin kuwa tsari na da tafiyata da karantarwa na da duk wanda ya san ni a baya daban yake da irin tsarinka da kuma yadda kai ka ɗauko rayuwarka kake so ka je. Ba zan yi mamaki ba dan ka ce kai baka san ni ba, ƙwarai ba ƙarya kai ba. Baka san ni ba, kuma bai cancanci ka san ni ba. Dalili, saboda shekaran da na fara tafiya jami'a, ba ni tsammanin hala a lokacin kana da wani ido mai ƙwari a ɓangaren karatu. Ban yi tsammanin haka ba gaskiya. Abin da na san ka shine na san ka ne a matsayin marar lafiya majinyaci wanda har faɗuwa kana yi. Wannan sanin na maka. Amma wannan duk abin da zan nuna shi zan gwada facts. Na yi ta ƙoƙari in nemo asalin admission ɗina tafiya jami'a na farko na larabci wa lokacin da na tafi kulliyatu da'wal islamiyya ta Libya. To ba sai na samu translation din lokacin da aka fassara mun shi a Bayero University, saboda takaddun ƙaura da na yi daga gidana na da yake can na komo wani gida, sabon gida da na yi, ya sa akwai takardu da yawa da na hargitsa su, tattara su in same su a inda na ajiye su a da, ya zame min aiki tun da safe nake dube-dube. To amma wannan duk wanda yake da ido ya duba zai ga wannan takardan a sama a rubuta Department of Arabic ne. Wannan Department of Arabic gashi nan, Jami'atu Bayero, Qismul Lughal Arabiyya. Wannan idan ka sauka ƙasa za ka gani an rubuta translation of document, translation na document da aka yi, College of Islamic Call Libya, College of Islamic Call, Kulliyatu Da'wal Islamiyya kenan da take Libya. Idan ka sauka ƙasa zaka ga sunaye guda biyu lokacin waɗanda admission ɗinmu ya fito a wannan lokacin. A ƙasa ga signing nan, ga shi nan, barin haskawa al'umma su gani. A ƙasa ga signing nan da ka ga 2008, ranar 22 ga watan 9 2008. A wannan ranan na kai wannan takarda aka fassara mun shi kafin tafiya ta jami'a. Shekaran da na fara samun kaina a jami'a, shekaran 2008. Shekara nawa kenan idan ka irga? Ka ce 2009, ka ce 10, 11, 12, 19, 14, abin nan kai 12 ko 13 za a ce. Masalan ka ce kai 2008, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, yanzu muna 24. Kaga alal akalli inda a lokacin Allah maɗaukakin sarki ya sa a lokacin na fa da na zauna a jami'a ba din rashin lafiyar da ni na dawo ba. Shekara na 16 kenan da samun kaina a jami'a. To ban yi tsammanin a lokacin in kana da wani ido Mai hangen nesa a ɓangaren karatu kana da shi ba. Shi yasa saboda haka ba za ka sanni ba. Duk wani ɗalibi, in dai ɗalibin dakta ne na farko-farko wanda suka zauna within 2000, tun daga 1980, 1998 zuwa 2000, 2001, 2002, 2003, ɗaiɗai ne a majalisi wanda zai ce maka bai sanni ba. Amma kai baka sanni ba saboda bakon haure ne kai. Ka zo ne a matsayin ɗan uwa na kusa. Kuma zan gwada maka, kana akwai abu guda da nake ɗaga ma kafa a kansa saboda matsayin mahaifinka, dan mahaifinka malami na ne, har kyautar littafi ya bani, ga littafin nan zan ɗaga wa duniya ta gani. Kai da kake ce baka sanni ba. Yawa. To a dalilin da yasa baka sanni ba kenan. Akwai a dalilin da yasa ba za ka sanni ba, ni ma ba zan san ka a matsayinka na ɗalibi ba, dan kawai lokacin zaɓen MA da ka zo ka ci mutuncinsa shine ma na san kana da wani alaka da karatu ne. Yawa, iyaka na sani babanka yakan yi magana akan ka, kai mahaddaci ne, amma baka da wata alaka da ilimi ta kusa wanda ni na sani a lokacin da nake tare da shi a makaranta, lokacin da yake koyar da mu. Ban san wannan ba. So saboda haka ban yi mamaki ba dan ka ce baka san ni ba a nan lallai. Amma maganan da kake yi akan maganan ni ba ɗalibin dakta ba ne, duk inda kake, na yi ta ƙoƙari in nemo admission wanda lokacin da na shiga makaranta, Malam Inuwa, limami na kusa da masallaci na under 5 a nan Bauchi State, ka san shi, abokin babanka ne. Ka je ka tambaye shi, ka ce masa, shin ni ɗalibin Dr. Idris ne kuma ɗalibinsa ne ni? Na yi karatu a makarantar ko ban yi ba? Shi ne wanda yake exam officer, kuma shi ne a lokacin rijistara a makarantarmu a lokacin. A wajensa na zo na yi registration a makaranta. Na nemi admission ɗina don da ina akwai shi cikin tarkacen littattafai na da nake da su, amma na duba ban gani ba, saboda in gwada wa duniya a tantance waye makaryaci tsakanin na ni da kai, da alaman da ke tabbatar da cewa wannan takarda ne, wannan receipt ne na makaranta nawa na malam, gashi nan a lokacin. Na nemo wancan, wannan tun 2005 receipt ɗin makaranta ne na malam. Duk wanda ya san Bauchi ya san Kulliyatu Shari'a Dutsen Tanshi Bauchi, ita kaɗai ne a nan. Kulliyatu Shari'a, wannan College of Sharia and Arabic Studies, makarantar mu kenan nan. Sunanta kenan a da kafin ta koma ta college na Dutsen Tanshi. Ga receipt ɗina nan a lokacin da na je na biya kuɗin makaranta, ina makaranta a lokacin. Kazalika kuma 'yan ajinmu muna nan, wasu kasansu 'yan garinku ne, kuma 'yan uwa ne wa malam. Akwai Idris, yana nan a cikin garin nan, ɗan uwa ne na malam. A lokacin da muka yi makaranta ajinmu ɗaya da shi. Akwai Malam Ibrahim Mangu, wanda yake koyarwa a majalisi na malam, kuma shi aramma ne na malam, ajinmu ɗaya da shi. Ka je ka tambaye shi, ka ce masa ni ɗalibi ne na malam ko ba ɗalibinsa ba ne. Akwai Ishaq, ɗan uwanku ne wanda kai ka san shi. Ishaq ya samu matsala na taɓin hankali, yanzu an mai da shi gida, yana can Gwaram nake tsammani. Ajinmu ɗaya da su. Akwai ɗalibai bila adadin waɗanda muka yi makaranta tare da su wanda sun san ni a makaranta na malam. Ka cire maganan karatu tukunna na majalisi wanda muke zuwa Riyadus Salihin tare, lokacin da ake yin Riyadus Salihin ina zaune gaban malam ake karatu. Sirajul Ikhwan daga farkonta har ƙarshenta Malam Idris ya karanta ta, ina nan da littafin, ran da aka fara da ni aka fara har aka sauke ta da ni. Ka dawo karatun da yake a ƙofar gidansa, ta inda aka mai da ƙofa gate biyu yanzu yadda yake fakin ɗin mota, lokacin da yake karatu na usulul fiqhi, ina nan a ciki ina zuwa. Amma ka san bambanci na da kai shine, har a yanzu, har lokacin da na dawo daga jami'a, ina da wani abu guda shine, ni ban yadda da dole dole sai na cusa kai na jikin malami ba. Abu guda na aminta da shi shine in zo in ɗauki karatu na in tafi. Wannan abun, wannan ɗalibtan ita ta kai ni gaban Dr. Idris Abdulaziz, har ta sa ni na dawo zuwa, har ta sa ni na zamo ɗalibinsa a gabansa. Kuma kai da kake cewa bai san ni ba, wallahi ƙarya kake, ka ji tsoron Allah. Tun da na dawo daga jami'a shekara 5 yanzu, ina neman kusan shekara 6 a makarantar Dr. Idris ina koyarwa. Ya ɗauki active HOD Arabic ya bani a matsayin bai san ni ba. Ka je ka tambaya ka ji.
Kai, gaskiya gaskiya, Afakallah, wallahi ina jin tausayinka, ina jin tausayinka wallahi tallahi. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Ba za ka rabu da duniya lafiya ba idan ka ɗauki wannan halin. Ba za ka rabu da duniya lafiya ba. Yawa, ka duba wannan receipt ɗin, receipt ɗin makarantar mu ne tun kafin a canja mata suna. Gashi nan tun 2005, ga receipt ɗin nan, gashi nan tun 2005. Kuma idan ka san sign ɗin da aka gane sign ɗin na waye ne a ƙasa. Yawa, maganar da kake akan cewa ni ba ɗalibinsa ba ne, eh, ka faɗi iya abin da hankalinka ya kwanta da shi. Yawa, saboda yanzu ka riga ka shiga wani irin kafas, ka rasa yadda za ka fitar da kanka a ciki. Duniya tana maka hattishawan abin da ya shafi wato ainihin hattishawan ƙuda, ka kasa fahimtar ina rayuwa ta dosa. To abin da za ka kare da shi shine ƙarerayi. Maganan da kake yi na cewa bai san ni ba, cewa kai ne ka je ka kai masa wannan videos ɗin, ka kai masa ka gwada masa ni kafin tukunne ya neme ni, saboda a lokacin yana abin nan, ƙarya kake yi. Ba haka ka gaya mana ba. A lokacin da muka je da lokacin da muka zo muka buɗe tafiyar matasan sunna, da muka je muka gaishe da malam, da malam ya ce mana mu je mu same ka, mu maka magana a kanka, a haɗa kai mu dinga gabatar da karatuttuka tare da kai, ka dinga shigowa ciki. Lokacin da muka je wajen ka, me kace mun? Cewa kai baka san ni ba. Amma kuma yau gashi ka zo kana faɗa wa duniya. Malam Muhammad Kabir yana wajen. Idan ƙarya na maka, Allah maɗaukakin sarki ya karɓa ma hakkinka. Kai kuma idan ƙarya ka yi, Allah maɗaukakin sarki ya tsine wa mai ƙarya tsakanina ni da kai. A nan masallacin ka muka je muka same ka, kana mana ɗagun kai da girman kai a lokacin, har rai ne ya ɓaci. Malam Muhammad Kabir shi yadda ni kafa na zauna a lokacin, saboda ni na riga na san kai ba kowan kowa ba ne ba, amma kai baka san mu ba. Yawa, kai baka san mu ba. Muka je muka danna zuciyarmu, muka je muka same ka. Amma me ka gaya mun a lokacin? Cewa kai baka san ni ba. A yau kuma, a jiya kuma ka zo kana faɗa wa Sarki Zaki akan cewa wai kai ka ɗauki videos ɗina ka tura ma wani, ka tura wa Dr. Idris. Alhalin ni a makaranta na shigo college lokacin da dakta ya ga karatu na, lokacin da muka yi karatu na farko. A wannan lokacin na shigo college, muke magana da Malam Dahiru, exam officer na college ɗinmu, College of Education Dutsen Tanshi. A lokacin yake ce mun malam ya ce in tura masa namban ka, za ku yi magana da shi. Ni na tura masa namba a lokacin. Kai kuma ka zo ka ce kai ne wanda ka gaya masa ne. To ne za a ɗauka? Me yasa ba kwa jin tsoron Allah ne ka? Me yasa kuka mai da hidiman malanta ta koma hidima kawai na hanyar cin abinci da cin amana ne kan wajen ku? Me dalili? Me dalili akan haka? Me dalili akan haka? A tsammanin ka wa'annan wa'anda suka jawo ka jiki yanzu, su Sarki Zaki, kana tsammanin za su iya yi maka abin da Allah bai maka shi ba? Za su iya yi ma? Haka kake a tunaninka? To matsala biyu suke damunka. Abu na farko, yunwa da kwaɗayi na son samun dukiya ta kowace irin hanya. Abu na biyu, ƙarya. Kuma wa'annan halayyan ba su cancanci mutum mai karantarwa ba ya saka al'umma a gaban ilmantar da su, idan dai da wannan mummunan ɗabi'an a tattare da kai. San baka cancanci karantarwa ba, baka cancanci karantarwa ba. Yawa, baka cancanci karantarwa ba. Dr. Idris Abdulaziz ya koyar da mu a cikin makaranta shekarar 2003 ne ilhaki da makarantar kulliyatu shari'a. Shi yake koyar da mu wasu darussa, saboda haka yana da falala a kanmu. Da kansa a darussan da babu su, idan babu malami, yakan shiga ya koya mana, ya tambaya me kuke da shi, kuma ya zauna ya koyar da mu. Wani lokacin ya koyar da mu nahawu, wani lokacin ya koyar da mu risala, wani lokacin yakan zo ya yi mana mutala'a ko wani abu makamancin haka, ko hadisi lokacin ana yin Muwatta. Da kansa mu yi karatu a primary Dutsen Tanshi, sannan kuma a wasu ranaku mu zo mu ana karatu a cikin masallaci. Daga baya da aka zo aka samu matsala, mun zo muka koma karatu a cikin masallaci gaba ɗaya. Ranakun da ake da karatun boko, mukan yi karatu ne a masallaci. Ranakun da babu boko, akan yi karatu a can Dutsen Tanshi. A lokacin Babanka yana ɗaya daga cikin waɗanda suka karantar da mu, Malam Bala Baba Karami. Sannan Malam Inuwa Jahun yana cikin malamanmu, wanda shine a lokacin exam officer na makarantar. Kazalika akwai Malam Baba Kusi, yana nan a raye, yana koyarwa a lokacin, yana koyar da mu. Akwai Malam Mahmud, yana nan, shine shi yake yin Qur'ani a wannan lokacin. Akwai wannan malamin, Malam Hassan As-Sudani, wanda har yanzu yana raye, yana cikin malaman da suka koyar da mu a High Islamic a wannan lokacin. Yawa, akwai malamai bila adadin suna na. Akwai ga su Malam Bashir Jordan, a lokacin yana nan, Aljudani, wanda muke ce masa Malam Bashir. Akwai ɗaya daga cikin abokan malam, ma'aikacin NTA, malaminmu ne, wanda shi yake mana Muwaɗɗa a wannan lokacin muna aji ɗaya. Ta maka zo ka ce malam ni ba ɗalibinsa ba ne, bakon haure ne ni. Idan ban zamo bakon haure ba, kai da aka koma bakon haure ai shine. So saboda haka wannan abubuwan da ka ɗauko ba za su kai ka ko ina ba, ba za su kai ka ko ina ba. Dr. Idris Abdulaziz ba shi kaɗai ne malamin da ya koyar da ni ba. Duk wanda ya bi karatun da na bi da na yi a baya zai gani na yi ishara a kan cewa a karatun da na yi, karatun da na fara yi na farko, lokacin da na bayyana, a lokacin da jama'a suka fara ganin karatuna a social media, na yi ishara akan wani abu. Lokacin da mutane suke tambaya wai waye wannan, na yi ishara akan wani abu. Bari ɗauko wani abun nan. Yawa, na yi ishara akan wani abu wanda a lokacin nake cewa waɗanda suke tambaya akan ni ɗin waye ne ƙwarai, a lokacin nake cewa na yi karatu a hannun makarantar Izala Ikamatu Sunna, a nan na yi karatu na Islamiyya. Daga nan kuma na zo na yi ilhaki da makaranta na Dr. Idris Abdulaziz, na ci gaba da karatu na High Islamic a wajen. Wannan takarda ne na abin nan ɗin karɓan makaranta, na abin nan ɗin makaranta na. Idan ka duba a sama, in ka duba za ka gani gashi nan, Ikamatu Sunna, makarantar Ikamatu Sunna 2002 a lokacin. Wannan takarda ne na da yake gwada shaida na abin da muke biyan kuɗin makaranta da shi. Shi kuma na makarantar dakta na gwada maka, har nake cewa akwai falala biyu wanda ɓangaren Izala suna da shi a kanmu, da kuma ɓangaren dakta yana da shi a kanmu, don dukkaninsu malamanmu ne. Akwai falala wanda Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano yake da shi a kanmu, saboda idan ya zo garin nan a lokacin yana yin karatu na Bulugul Maram da Umdatul Ahkam da yake a lokacin, muna zuwa wajen karatunsa. Kamar yadda akwai falala da Dr. Isa Ali Pantami yake da shi a kanmu a garin nan, a lokacin da yake karatu na Rijal wa Nisa da Bukhari, muna bin sa duk inda yake karatu, muna zuwa. Muna zuwa mu je mu yi karatu na Rijal wa Nisa haular Rasul. Kuma kazalika mukan je mu karatun da yake na Bukhari a ATV a lokacin. Kazalika akwai malami daga cikin malamai wanda na san ba mamaki duk wanda ya jima a majalisi ya san shi, shine Malam Abubakar Mai Tandu. Malam Abubakar Mai Tandu shine malami wanda yalla da haɗa baki shi ya koya min. Allah madaukakin sarki ya masa rasuwa. Wannan passport ɗinsa ne, duk wani tsohon ɗalibi a majalisin malam ya san shi. Alal aƙalli ka ce ko da kai kana ganin baka san ni a majalisi ba, to wannan malami na ne wanda ya koya min haɗa baki, kuma sannan ɗalibi ne na Dr. Idris Abdulaziz. To kaga wannan baka san su ba. Malaminka, babanka wanda Sarki Zaki ya ƙare masa zagi kai a baya, ka zo kuma ka wato ainihin wofanta, ka zo kuma ka raɓe shi a yanzu. Zan tuna maka baya wani irin me suka yi wa mahaifinka. Mu kuma muna ɗaga maka kafa saboda darajar mahaifinka da kimarsa da muke kallo a matsayin shi na malaminmu. Ya koyar da mu balaga, a wasu lokuta yakan koyar da mu usulul fiqh. Kai idan ya zo shi, idan ya shigo cikin makaranta, saboda ƙaunar da yake gwada mana, in an fita wani lokaci duk akan watsi, wani lokaci amma muna tare da shi saboda ƙaunar da yake gwada mana. Mahaifinka Kuma ka karya wasiyar da ya bar maka, kuma kai ka san haka. Wanda kake zagi, kake ganin cewa mu ba ɗalibansa ba ne, to ka koma ka je ka yi bincike ka ji. Na san duk wani wanda yake ɗalibin malam ne ya san Baba Kusi. Ka je ka tambayi Baba Kusi, ka tambaye shi, ka ce masa, shin Jamilu ɗalibi ne a makarantar, ya taɓa makarantar nan ko bai yi ba? Yawa. Kai, takarda na junior WAEC ma har yanzu na hannun malam, yana hannunsu, ban je na karɓa ba. Yawa. Amma saboda jahilci ka zo kana yin maganar da baka san kansa ba. Kawai kai saboda ka ɗauko kwangila na duk hanyar da zaka bi sai ka rusawa, wai sai ka rusa karantarwar malam. Wala kana bata wa kanka lokaci ne. Inda ni ne kai, abin da ya kamata ka yi guda ɗaya ne, shine kawai tunda aka ce an ja layi a kanka, shikenan ka kama hanya ka je ka yi damuwarka, ka je ka yi karantarwanka. In dan Allah kake yi, Allah maɗaukakin sarki zai ƙarfafe ka. Idan ba dan Allah kake ba, kurakuranka Allah zai baka dama ka gyara. Shikenan. Yawa, wannan ita ce kawai muntaha sidik. To amma ka ɗauko wani abin da ba zai kai ka inda ya kamata ba, za ka isa inda kake so ka je ba. Kana wahalar da kanka ne kawai, za ka jima cikin wahala. Allah ya shiryar da mu. Wannan kenan. Kaga wannan littafin nahawu ne na biyu. Mahaifinka wanda ya bar maka wasiyar cewa ka yi riko da dakta, ka riƙe shi da ya kamata ka riƙe shi matsayin mahaifi, ka zage shi. Wannan littafin ban mantawa da wannan littafin. Malaminka, babanka, Allah ya masa rahama, shi ya ɗauki wannan littafin hannu da hannu ya bani a lokacin nahawu na biyu, a lokacin kyautar ta ya bani. Yawa. Amma ka zo kana zagi, kana cin mutuncin abubuwan da kana ɗauko abin da baka san kansu ba. Yawa. Allah ya sawwaƙe. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. A taƙaice ma, kafin in shiga kan gaba na uku, shine na yi ishara akan tafiya na jami'a. Yana da gaskiya idan ya ce bai san ni ba. Kai tunani akan cewa idan shekara 16 masalan baya na samu kaina a jami'a, a lokacin ban samu daman zama yadda ya kamata ba, ne rashin lafiya na dawo. Da haka da na dawo na ci gaba da harkokina, ina zuwa wajen karatu, amma na fi zuwa wajen karatun zaure, ban cika zuwa wajen majalisi haka ba. Karatun zaure kawai nake yi har zuwa lokacin da na zo na samu dama na sake tafiya jami'a a karo na biyu a shekarar 2010 na koma jami'a. Bayan na koma jami'a, duk waɗanda muka yi karatu da su wanda suke jin yaren Hausa a wannan lokacin, a lokacin dakta ba a san shi sosai ba, da'awarsa ba ta yaɗu ba kamar yadda su Sheikh Jafar suka yaɗu ba, nashi ya yaɗu ba. Duk wani ɗalibin da ke jami'ar mu wanda yake jin yaren Hausa ya san Dr. Idris ne sanadina, saboda maganarsa da nake yi. Akwai ɗalibai a Kano waɗanda ba su san shi ba a lokacin, a baki na suka san sunansa, kuma a waje na suka fahimci waye shi da irin abubuwan da ya dasa wa al'umma na makaranta da asibiti da sauransu. A baki na suke ji. A lokacin su ba su san shi ba. Yawa. To amma yadda na gaya maka shine tsarinka da nawa ba iri ɗaya ba ne, kuma na taɓa gaya maka wannan abun face to face lokacin da kake ce min yi a hankali, ni ma za a iya kama ni. Na ce maka eh, da yiwuwar haka, wannan jarabawa ne. Na ce maka amma tsari na da naka ba iri ɗaya ba ne. Yawa. Saboda tsarin ka tsari ne wanda ka ɗauko ta wacce zai yiwu ya ka cimma inda kake so ka je. Ni kuwa tsari na tsari ne wadda tuntuni ina da rules ɗina, ina da ƙa'ida na, ina da dawabit ɗina. Abinda ka kasa fahimta dangane da ni da kake ce baka san ni ba kuma baka gane kaina ba, har abada kuma ba za ka gane ba, saboda ni mutum ne wanda yake rayuwa ƙarƙashin ƙa'ida da dawabit. Duk abubuwan da kake ganin ina gudanarwa, yalla da waɗannan karatuttukan da kake kallo, abu ne waɗanda sai na zauna na yi tsari a kansu kuma na shirya a kansu kafin tukuna nake yin su. Kazalika waɗannan tsare-tsaren ban shiga ba sai da na yi tsari a kansa tukunna. Tsari na karantarwa na ya fara tun lokacin da na dawo daga cikin jami'a nake yin wa'annan karance-karancen na littattafai. Wallahi alal akalli ba zan iya ce ga adadin littattafan da na sauke wa ɗalibai ba, ba zan iya faɗan ga yawansu ba a yanzu haka. Yawa. To amma akwai tsari wanda ya shafe ni Akwai wanda ya shafi rayuwa na, akwai wanda ya shafi tsarin da'awar matasan sunna, akwai kuma tsarin da ya shafi harkan da'awa na malam da abin da ya shafe shi. Wannan abin da ya shafe shi, kaga dole sai na interview da shi. Amma abin da ya shafe ni, ni kashin kaina a matsayina na Jamilu, to wannan ina da tsari na rayuwa na da yadda nake gudanar da shi. Ni ba irin ka ba ne da yake tafiya ran batsau, baka san ina zaka je ba. Tun dawowa na daga jami'a, na kafa foundation ɗin da ake kiranta da suna Aljamil Islamic Foundation Center, wacce a ƙarƙashinta akwai al'amura da yawa, akwai harkan wa'azi a ƙarƙashinta, kuma da kuɗi na nake yi. Yana faɗa ne da babban murya. Idan akwai wanda ya taɓa taimaka min a ƙarƙashin wannan a lokacin da nake gabatarwa, kar ya rufa min asiri, ya fito ya zo ya faɗa. Tsare-tsare take gudanarwa iri-iri. Daga cikin tsari akwai taimakawa marasa lafiya, akwai tsari wanda muke yi na kai agaji cikin asibitoci ga waɗanda suka zo ba su da ƙarfi sosai. Akwai Dr. Usman, Allah ya ji kansa da rahama, a nan jihar Bauchi, ya yi accident ya rasu a hanya. Nakan sayi abu in je in bayar a hannunsa a matsayin idan mutum ya zo mai ƙaramin ƙarfi wanda yake buƙatar taimaka, a taimaka masa. Kuma wallahi ba da kuɗin kowa nake yi ba. Nakan je in yi noman riɗi, abin da ya rage nakan ware buhu ɗaya ko buhu biyu in cire in sayi wannan abin, in ware kamar 30,000 ko 50,000 ko wani abu makamanta kan sayi kayan asibitin je bayar a hannunsa. Wannan shine abin da muke yi. Wannan tsarin kaga baka san shi ba, tsari na ne tun kafin ka san ni, da sunan cewa ka san ni a social media. Yawa, to amma ba za ka zo dare ɗaya kawai ka kama magana kan abin da baka san kansa ba, baka san kuma ta ina ya fito ba. Tsarin wannan karantarwa, kafin in shiga social media, akwai aboki na Malam Muhammad Kabir. Lokacin da muka zo za mu fara karatuttuka, lalle malam bai san muna yin karatu ba, amma ka ce malam bai san mu ba, wallahi ƙarya kake yi. Yawa, ƙarya kake yi. Wannan mutum ya ɗauki appointment a makarantarsa ya baka, kuma ka san sai ya ga mutum yake bashi abin nan, har a zo a ajiye ka a matsayin active HOD abin nan Arabic, a matsayin duk ba a san ka ba. Ka san wannan magana ne da hankali ba zai kamata ba. Yawa, lokacin da muka zo za a fara karantarwa na matasan sunna, na shirya tsam saboda rashin mutuncin da waɗannan three idiot din a jihar Bauchi suke wa matasa, wa malamai, da cin mutuncinsu da zagin su. A wannan lokacin na shirya kafin azumi, muka yi waya da ɗaya daga cikinsu, nake masa gargaɗi, na ce masa na taɓa muku magana akan yadda kuke yin cin mutunci da cin zarafi wa malaman sunna, ku gyara. In ba haka ba, gaskiya fa na rantsi da Allah, akwai matakin da za a kai, ko kuɗi aka ba ku aka ce ku yi, wallahi ba za ku yi ba. Muka yi sa'in sa da shi a waya, ɗaya daga cikin three idiot ɗin nan wayan nan. Na ce to Allah ya kai mu bayan sallah, yanzu ina tunkaran azumi, idan na gama tafsiri na azumi zan tunkare ku bayan sallah, wallahi insha Allahu ta'ala Allah sai ya karya ku kuma da ƙarfin Allah. Har muka yi musu da shi, yake ce mun bismillah, na ce masa to insha Allahu ta'ala zaka ga aya. Kuma har a lokacin nake ce masa, na ce masa Allah madaukakin sarki yakan taimake ni duk abin da na sa shi gaba, in Allah ya sai na wannan shi da bango. Ya kamata ka san wannan. Muka yi musayan yawu da shi, ya kashe wayarsa. Ina cikin wannan tsarin, ranar sallah Malam Muhammad Kabir ya zo ya same ni, ashe abin shi ma na damunsa, yake mun magana. Na ce masa to ni fa dama na gama shiryawa, kuma bayan sallah nake da niyyar zan tunkari wa'annan yaran. Na sayi kayan midiya, na sayi komi. Da na tashi sayan kaya na midiya, sai da na haɗa kaya na naira 120,000, wallahi da kuɗi na, babu kuɗin kowa a ciki. Yawa, domin tunkarar wannan matsala, saboda yadda na ga ake wa malaman sunna a lokacin. Ya ce to gaskiya a haɗa kai. Lokacin da muka haɗa kai, aikin mutane da yawa ya fi ƙarfin aikin mutum ɗaya. Na gwada masa lokacin abubuwan da nake ɗan yi a TikTok jifa-jifa, na ce masa ka gani. To amma sahar tana neman ta lalace. Bayan sallah muka zo muka yi zaman meeting bayan sallah da kwana 2 kafin aka yi initiative ɗin tafiyar matasan sunna. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya taimaki matasan sunna suka jajirce wajen karantarwa da karatu, har Allah maɗaukakin sarki ya sa ƙarfin waɗannan yaran sai da aka nakasa su a lokacin a jihar Bauchi. Ina kake a lokacin da kake cewa dukkanin ɗaliban dakta babu wanda ya sha wahalan da ka sha?
Kana yi wa dakta ne ko kana yi wa Allah ne a lokacin? Alhalin kamu, na rantse da Allah, an riga sai da aka kama ni akan da'awa da karantar da sunna kafin aka kama ka. In baka sani ba, ka tafi Jahun, ka je ka tambaya ka ji. In dai akan da'awar sunna ce, wannan kamun da aka mun aka kai ni prison ba shine kamu na farko ba. Kame kamen da aka mun su kafin wannan azumin ba shine na farko ba. Kuma akan da'awar sunna, akan matsalar maulidi ne da yan bid'a a Jahun. Ka ji ka tambaya ka ji. Shekaran 2008 a nan Jahun, a shekaran 2008, a makarantar Mai Tandu Islamiyya School, a kusa da masallacin Malam Mai Jama'a Jahun, mun yi ƙoƙari wajen tattara matasan Jahun a wannan lokacin da wasu yara, muna karantar da su sunna tsantsagwariya. Ka je ka tambaya ka ji. A cikin masallacin, a cikin makarantarmu, wallahi yaro ko zuwa da wando ya yi, wandonsa ya wuce idan sawu, muna da doka na yanke ta muke yi a lokacin. A wannan yanayin muka zo muna yin karatu dab maulidi. Na karanta hadisin la'anallahu man awa muhdisan, Allah ya tsine ma wanda ya ba wa dan bid'a mafaka. A wancan lokacin wani ya zo shigewa, na kira sunan wani dan bid'a nake magana a kansa, ya ce na zagi shehunsu. Magana karama ta zamo babba. Daga nan rikici ya nemi ya barke. Ya zo kofan makarantarmu, ya zo zai ci mana mutunci. Muna karantar da sunna fa a lokacin, ko sifika ba, karatun ma ba da sifika ake ba, da baki haka kawai muke yi. Rigima kaman wasa ta barke tsakanin mu da su har zuwa gaban commissioner of police. A lokacin, a wannan shekara, har Dr. Idris ya samu labari, ya tura mu mu tafi wajen, da ni da Muhammad Kabir muka kama ya muka je wajen Malam Sani Zamfara, shine director SS a lokacin a garin nan. Muka je mana tambayoyi a lokacin da yan bid'a tun a lokacin suke ce za su kashe ni. Kuma wannan abin yana nan a Dutsen Tanshi Division, rubutun da aka yi, wanda takin da aka yi da su. In wani abu ya same ni bayan nan, shekaran 2008, shekara 16 ake magana. Tun a wannan lokacin muke gwagwarmaya da 'yan bid'a a Jahun, ka je ka tambaya ka ji. Kuma a wannan lokacin muka je har gaban commissioner of police, a gaban deputy commissioner of police a lokacin, ya tambaya menene abin da ka faɗa. Na karanta hadisin, na kira sunan mutumin, wannan shehu. Aka yi hayaki, ƙarshe daidaita mu, aka zo aka yi abin nan. Tun a lokacin aka so a haɗa makircin da za a je a ɗaure ni, amma Allah madaukakin sarki fitar da ni. Wanda take ɗin da aka yi, aka zo aka sa suna na, wai ni na tada fitinan, alhalin shi ya zo ƙofar makarantar mu. Daga baya aka zo, ashe sunan wani ya shiga wanda ba a son sunansa ya shiga. Ya zo suka ƙwace takardar wanda take ɗin a hannun mai anguwa diya da Allah ya ji kansa da rahama, suka yaga da kansu, suka ɗauki takardar suka yaga. Allah ya fitar da ni a wannan. Baka san wannan ba. Yawa, kaga abin da ka sani kawai kai shine kawai kai ka zo kana yin da'awa don ka gina rayuwarka. Mu kuma wannan ba shine hadafin mu ba. Yawa, mun jima muna tare da malam, amma gaskiyar malam, ikhlasinsa, istiqamarsa da muka hanga, tsayuwarsa akan addini, karantarwarsa da manufarsa ga al'umma, wannan abin shi ya haɗa mu da shi, kuma ita ta sa muke tare da shi. Da haka ni a yadda na ɗauki rayuwata, ko malam ya san ina yi ko bai san ina yi ba, dama ban shigo harkar da'awan kuma ban fara saboda dan ya san ina yi ba, dan ba shi ne bani lada ba. Yawa, ba kuma wa shi nake yi ba, har aiki ne da nake wa Allah da manzansa, kamar da shi ma ba yana yi ma wani ba, yana yi wa Allah da manzansa ne, mai yardan Allah yake yi. Wannan ita ce gaskiyar maganar da ka kasa ganewa. Shi yasa lokacin da aka kama ka kake ganin bai maka ba, dole dole sai ka ja baya da shi. Ai na gaya ma a lokacin, duk sahabban manzo Allah sallallahu alaihi a lokacin wanda suka rarrasu, manzo Allah shi yake ɗaukar nauyin iyalansu bayan sun rasu. To wanda ba a ɗauki nauyin iyalansu ba, iyalansu sun bar addinin. Kai da ka shigo tafiyar sunna, malamin da ya raine ka, ya riƙe ka, ya ilmantar da kai, kai gida a jikinsa, kai motar hawa a jikinsa, aka san ka a jikinsa, kai ka fara ja masa baki aka san ka, sanadinsa aka san ka. Duk wa'annan abubuwan da ka samu na rayuwa, su kansu wa'anda suka jawo ka yanzu, in ba din shi ba, ba abin da zai haɗa ka da su. Amma ka iya masa butulci, to su ma su yi hankali, su yi hankali.
A su yi hankali, dan shi munafinci dodo ne, yakan ci mai shi yawa. Su yi hankali. Idan alakan da take tsakaninku da malam da duk wani abin da ya haɗa ku da shi za ka iya juya masa baya, to a duniya ina ga babu wanda ba za ka iya juya masa baya ba a duniya. Kuma yanzu ba alkhairi ne ta haɗa ku ba, sharri ne, kuma ita za ta raba ku. Kuma za ka gani, za ka ce na faɗa maka wannan magana. Kamar yadda na gaya maka, na ce maka ka ji tsoron Allah a cikin lamarinka. Dalili shine kai ne tsakaninka da malam ya ɗauki tsawon shekaru na maka hidima, ka ci a jikinsa, ka sana'antu a jikinka, ka yi aure a jikinsa, ka yi abubuwa a jikinsa, amma baka iya tuna alherin da ya maka ba. Lokacin da aka zo aka samu matsala na kana ganin cewa ba a riƙe maka iyalanka ba, ba a taimake ka ba, akan cewa mu ne za mu riƙe ma iyalanka, mu waye ya riƙe mana iyalanmu? Mu mun ɗauki sana'a ne wannan abun? Ba sana'a ba ne. Kowa a cikinmu na da abun yi da yake zuwa ya je yi. Don haka a lokacin da kake ganin haka, da aka je prison aka je aka fito da kai, alfarman da aka maka na tsawon wata 3 aka yi magana aka fitar da kai, kamar yadda kake faɗa, ka ce shehu ne ya sa aka fitar da kai. Idan duk matsala da saɓanin aƙida da matsaloli da ke tsakaninka da shehi ta sa ka iya watsarwa na shekarun da kai kana cikin sunna, ka yadda yanzu yana da falala a kanka saboda ya ciro ka a prison, me yasa lokacin da kake ganin cewa ba a kyautata maka ba, zaman da kai a cikin sunna shekara da shekaru, ka yi gida a jikin mutum, ka yi motar hawa a jikinsa, ka samu followers a jikinsa, ka yi komi a jikinsa, me yasa shi ka gaza yin haƙuri a zamantakewanka da shi? Ashe alherin da aka maka ta goge maka gaba na shekaru kusan 20 saboda alheri ɗaya an fito da kai daga prison, ashe bai kamata ka manta da alheri da aka yi maka na shekara 10 ba kana ci a jikin mutum ba, in dai kai ba butulu ba ne. Iyakanta a lokacin idan kaga abin bai maka ba ne, yadda aka ce an ja layi da kai shikenan, sai ka yi shiru da bakinka, ka koma ka je ka ci gaba da karantar maka. In dan Allah kake, Allah zai daga maka. Idan ba dan Allah kake ba, Allah zai nusantar da kai akan kurakuranka domin ka gane. Tunda da'awan ba ana yi ma wani ba ne, ana yi wa Allah ne. So wannan shine abin da nake so ka fahimta, kuma abin da nake so ka gane shi kenan. Ka fahimta tafiyarka tsakaninka kai da Sarki Zaki tafiya ce wacce ba Allah bace a ciki, kuma ƙarshe hawiya za ta kai ka. Bari in tuna maka baya abin da Sarki Zaki ya yi wa mahaifinka. Idan kai ɗan halak ne, ya kamata ka tuna da kiman mahaifinka, daga cewa wannan ba ɗan zama ba ne, ba ɗan goyo da zani ba ne.
Malam kake saka hoto na malam ko bidiyo na malam ce malam kake saka hoto na malam ko bidiyo na malam cewa
Ai bebe ne, bai iya, wallahi shayi bebe.
Duk abin da muka musu sun ba mu ko sisi ne? Inda sun ba mu ko sisi ma fito muna ragargaza, muna malam ya fito yana faɗan abin da suke yi har a dinga zuwa na daure shi.
Subhanallahi. Sarki Zaki, to ai wannan ya daba wa malamin nasa wuka a ciki.
To Wai inda Kaura ya bashi kuɗi, inda ya
Da zai zo ya da gargaje kenan, Kaura bai bashi kuɗi ba ne kenan da ya ce a zaɓi Air Marshal, Air Marshal ya bashi kenan. Subhanallahi wal iyazu Kai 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 kai.
Yaro maganar da
Wallahi da mu toshe bakinka. Su kansu in sun isa su fito da kansu su zo, wanda suka ɗauki nauyinka suke biyan ka wani abu. Kana jin duk abin da muka yi wa shi wanda suke daure muku gindi din, wanda duk abin da muka musu sun ba mu ko sisi ne? Inda sun ba mu ko sisi ma fito muna ragargaza muna malam ya fito yana faɗan abin da suke yi har a dinga zuwa na daure shi. Da haka muna isar muku da
Wallahi tallahi shayi wanda bai da hikima bai iya magana ba, bai da hikima, bai da fasaha, bai iya magana ba sam wallahi kamar irin wannan yaro. Ah, amma
Sarki Zaki, shi wannan da farko dai tukunna ba buƙata.
Kaga abin da yake faɗa maka, baka da hikima, baka da fasaha na magana.
A lokacin da kake cikin sunna. Yanzu da ka zo ake so a yi amfani da kai, yanzu ka fi kowa hikima, ka fi kowa fasaha. Ya kamata ka fahimci wata hanya kake kai, wanda tafiya kake yi. Yawa na.
Ni dai in waiwaya in kalle shi.
Amma
Shekaru 20 da suka wuce, shekaru 20 da suka wuce, ko 18 roughly, ko 19 da suka wuce, nake raddi ga malaminsa. Malaminsa yake min raddi, mayar masa ya mayar mu. In ka cire shekaru 19 a cikin shekarun shi wannan mai magana din, bai san abin da yake ba.
Eh, aje wannan ma, aje wannan ma sannan, aje wannan ma sannan. Kaga wannan, wallahi dakta, ai wanda ka turo nan ai bebe ne. Wallahi bebe ne, bai iya, wallahi shehi bebe ne, ban taba ganin wanda bai iya ajiye magana ya tsaya ya yi magana sosai wallahi kamar wannan dokta wanda ka turo nan ai.
Yawa, kaji yana cewa bai taba ganin mutumin da bai iya ajiye magana bebe ba irinka. A lokacin da kake cikin sunna kenan, kake riko da sunna 100%. Yanzu kuma da ka samu zallat, to yanzu ka iya ajiye magana. Ai dama tuntuni muna faɗa maka wannan abin da kake yi din, shi kanshi malamin yana aida ka kai ne? Bai ayyada ka akai abin da kake yi, bai ayyada ka kwata kwata. Ta ba baka fasa ba. Yawa, zai kare kuma ya ci mutuncin mahaifinka.
Jama'a, kun ji wai shi dan iska. Wai
Sarki Zaki.
Yi magana. Ɗan izalan Jos suna sallah sun sake hannu. Ka fito ka zo ka zagi tsofaffi, muna jiran ka. Ka fito. In kuma ka fito, wallahi alkawari muka maka, za mu zo mu karanta maka wannan tsoho da ya mutu da shan sigari, da taba baki, sannan kuma da ciwon kanjamau, za mu gaya labari, zo ka zagi tsofaffi. Amma ka zo ka gwada aya.
Ka ji abin da yake faɗa wa mahaifinka?
Wannan ba wani, amma ka zo ka ce za ka zagi tsofaffi.
Yawa. Kaga abin da yake faɗa wa mahaifinka, cewa tsoho ya mutu da shan sigari sannan kuma da cutan kanjamau. Wannan shine abin ƙauna a wajenka yanzu, saboda ka mene? Saboda ka manta, sun juya ma hankali, ka koma wani abu na daban. Yawa, saboda ka manta, sun riga sun juya ma hankalinka, ka koma wani abu wanda yake na daban. To wannan fa shine hali wanda kai ka samu kanka a ciki, wanda ka kasa tunawa, wanda ka kasa tunawa. To saboda haka ya kamata ka sani, su wa'annan su da kansu a cikinsu akwai baraka, a cikinsu akwai baraka. Yawa, a cikinsu akwai baraka. Kuma daga cikin barakan kaɗan da zancen da suke yi na cewa ni ba ɗalibin malam ba ne, fito wai shigowar rana ne ko shigowar dare, shigowar rana. To shi kanshi Sarki Zakin ga ƙalubale, ya faɗi a ina ya zamo ɗalibin shehi, wata shaida ne take tabbatar da shi ɗalibin shehi ne, wata shaida ce ya kawo. Kuma sauran three idiot da kake haɗa su suke zuwa suke yin karatu, kowanne a cikinsu ya fito ya tabbatar da ga inda ya zamo ɗalibin shehin a cikinsu. Na tura ma ƙalubale ne, Sarki Zaki, ka kawo inda yake tabbatar da cewa kai ɗalibi ne na shehi, ka kawo ko ta hanyar ijaza ko ta wani abu na daban. Wayannan three idiot ɗin da kake cewa suna kare addini, suna wane da wane ne, su kansu ka kawo inda yake tabbatar da cewa su ɗaliban shehi ne. To sai ka warware da wannan magana, maganan ɗan gidan shehun garin nan, abin da yake faɗa akan irin barnan da suke yi da kuma irin barnan da kai ma kanka kake yi. Gashi nan yana faɗa.
Unguwanku kai ta zazzagin dattawa, ka yi suna, gwamnati ta saka wannan. Salamu alaikum.
Na.
Zuwa ga 'yan uwana 'yan Tijjaniya.
Waɗanda suke so su mai da harkar Tijjaniya abun wasa, suna so su mai da ɗarikan Tijjaniya kamar tsarin ƙungiyar Izala. Hakika wannan babban kuskure ne kuma babban ganganci ne, domin tafiyar mu ba iri ɗaya ba ne. Tafiyar Izala harka ce ta ƙungiya, harka ce ta neman duniya da sunan addini, amma ɗarikan Tijjaniya harka ce ta neman gyaran zuciya da neman kusanci zuwa ga Allah. To amma yanzu abin ya canza. Za ka ga a tsarinmu na Tijjaniya ko kuma sufanci gaba ɗaya, ba a yawan ta masallatai barkatai, ba a yawan samun malamai barkatai suna naɗa kansu shehunnai, su naɗa kansu muƙaddamai, su naɗa kansu malamai. Amma yanzu ba haka abin yake tafiya ba. Tsarinmu shine shehi shi kaɗai ne yake magana, sauran mu muridai da almajirai saurara ne. Sai in shi ya maka izini ya ce je ka yi maulidi a waje kaza ka wakilce ni, ko je ka yi tafsiri, ya wakilta ko ɗansa ko almajirin shi ko jikan shi. To amma da abubuwa suka lalace, sai ya zama yanzu ana samun waɗansu suna zuwa ƙauyuka suna naɗa kansu shehunnai, suna tattara mabiya a bayansu ba tare da izini ba. Sannan su ma masu kasida, masu yabo sun zama sayyadodi, sun zama shehunnai, suna yin rawani. To wannan abin kwaikwayon izalanci ne, domin 'yan izala su ne aka san su da yin masallatai barkatai, saboda in suka je Madina suka dawo, kowa yana so gwamnati ta san da zaman shi, sai ya gina masallacin shi, a rinka sashi a rediyo yana zage-zage har yi suna, a san shi, a zo ana irga shi cikin manyan malaman gari. Dalilin da ya sa masallatai suka zama barkatai kenan, saboda su masallaci a wajensu kamar cibiyoyin jin kai ne, wajajen karɓan zakka da taimakon marayu da hanyar da ya samun kuɗi. Shi yasa kake ganin masallatai barkatai. Amma mu tsarin mu za ga a gari in ka zo, zawiyoyi ma a irge suke na shehunnai. Kowane muridi ne yake zuwa ya juma'a, bayi da masallacinsa inda yake zuwa ya wa'azi ko ya je yi wani tafsiri ko ya rinka magana ba izini. Amma yanzu duk abin wasu sun babbata abin, sun koma suna yin irin tsarin yan izala. Kaga mutane suna naɗa kansu shehunnai a social media, suna maganganu, suna dangana wa Shehu Ibrahim maganganu na ƙarerai. Kaga matasa suna tara wata suma, suna wasa da harkar ɗariƙa. Mutum yana magana akan ma'arifa, akan tasawuf, amma bai san fiqhu tahara ba, bai san ma addinin da kyau ba, amma har ya tafi ya zamo masanin ma'arifa. To wannan ba ƙaramin barna ake yi wa addini ba, ba ƙaramin bata tasawuf ake yi ba. Ana so a mai da shi kamar izalanci, kowa ma shehi ne. Dan izala daga ka je Madina ka shekara 4 ka dawo ka zama shekh, sai dai ka samu wani mai kuɗi ya gina maka masallaci a unguwanku, kai ta zazzagin dattawa, ka yi suna, gwamnati ta san da zaman ka, a rinka sa ka a rediyo. Nan gaban an zo irka shehunan gari sai a ce akwai shek malam wani, ana kiran shehunan gaske ana saka shi a cikin lissafi. To wannan abu ya fara tsallakowa cikinmu. Ya kamata lallai manya-manyan mukaddaman shehu su yi zama akan wannan abu, a jakunan matasan nan wanda suke wasa da wannan tafiya, suna zuwa ƙauyuka suna tara mabiya, suna tara suma, suna maganganu akan Shehu Ibrahim, suna faɗin abubuwa na karya da sabo, ana naɗa sayyadodi da shehunnai waɗanda ba su san addini ba. Shehunnai ne na zikiri, ba su da ilimi na addini gaba ɗaya, ba su da ilimi na tasawuf. Idan ko ba a daina ba, to nan gaba sai yan hakika sun zo sun rinjayi ɗariƙan ma gaba ɗayanta, domin wannan ne ƙofar da hakika ta samu tana shiga. Za ka ga wani yaro a social media yana ta maganganu akan Shehu Ibrahim, yana dangana masa wasu karamomi da wasu abubuwa wanda babu su, wanda hakan yana jawo suka wa ɗariƙar Tijjaniya saboda an koma tsarin izala. To mu ba mu ce yin ƙungiya da Tijjaniya suke ba daidai ba ne, amma kar a mai da shi kamar ƙungiya irin na izala na neman cin tuwo, ya zama na ta'awun ne alal birri wat taqwa na gaske, ba na neman cin tuwo ba. Dan mu ba ma tare da Da addini, kuma ba ma tare da 'yan haƙiƙa masu neman naɗa kansu shehunai yadda 'yan Izala suke naɗa kansu malamai. Ya kamata lallai a gyara kafin lokaci ya ƙure. Salamu alaikum.
To, kaga irin matsalolin da suke cikin ɗariƙan Tijjaniya su ma, inda ka tsallaka kake so ka yabe su, ka dinga wato ainihin bawa ita kanta sunna da kuma 'yan Izala ka dinga zagin su. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Na yi ishara ne akan wannan don mutane su gane cewa su ma akwai matsaloli burjik a cikinsu, suna fuskantar matsala. Sannan malaman da suke social media suke karantarwa, musamman wayannan three idiot din, waye malamin da ya ayyana su a matsayin malamai ya ce a bi su? Shehu ya ce a bi su? To ka gani, karantarwansu bai ba kenan, dole sai an yi ta'ayyinin su. To kuma yi ta'ayyinin su? Kowa ya riga ya sani, shekaru kamar 15 baya akwai tataburza tsakanin shehun Bakin Kura da kuma shehu wanda yake kan kwana. To saboda haka ya aka yi ta'ayinin mai yawo yake magana kan cewa ya fito da zage-zage da cin mutuncin mutane da yake yi. Ka gani, wannan matsala ce tasu ta cikin gida wanda su ma suke fuskantanta. So saboda haka inda ka baro nan ma akwai matsala. In dai har sai mutum ya gwada wani abu da ke gwada shi ɗalibi ne, to ni na gwada maka, na faɗi kuma abubuwa, ka je ka samu wayannan malaman ka gani. Har littafi babanka ya taɓa bani, ka je ka gani wayannan abubuwan. To ka koma ka je ka sa su a mizanin yaran da kuke ɗauko su, kai Sarki Zaki da kake kawo su nan, ka je ka ɗauko su, kowa ya zo ya gwada yadda aka yi shehun ya mai da shi malami mai karantarwa, ya gwada. Kai ma kuma ka zo ka fito, Sarki Zaki, ka tabbatar da wata alama ce take gwada kai ɗalibin shehu ne, wata alama ce. Kai ma shigowar rana ne ko kuma shigowar dare ne ma kai, shigowar dare ne ma kai. Allah ya sa mu dace. Gaba na kusa da ƙarshe shine na sha faɗa, lallai maganar da kake yi akan cewa ni ba dakta ba ne, karatu nake yi na PhD, kuma insha Allah ta'ala duk da wasu 'yan abubuwa da suka zo min na daban wanda wannan tsakanina ne, is my personal issue da ya shafe ni. Amma ya kamata ka sani, tun kafin ka san ni fa a social media, dama wannan dakta din ana gaya mun shi. Shi ne abin da nake so maka ishara akai ka gane. Shi wannan maganan dakta din, ana faɗa mun dakta tun dawowa na daga jami'a, lokacin ana gaya mun wannan dakta din. Ya kamata ka san wannan, ya kamata ka san wannan. To amma yadda kuka yi ta ƙofar rago a baya, wasu munafukai daga cikin waɗanda kake da alaka da su suka yi ta bincike su gano a wata jami'a nake karatu. Sun je wata jami'a a cikin garin nan, sun je jami'a, sun je sun bincika jami'a a Kashere, a wato ainihin a Gombe, a tsammanin su cewa a wajen nake karatu don ko za su iya bani ciwon kai. Wannan labarin na san shi, amma me suka iya tsinanawa? Ba su iya gano komi ba. Yawa, wannan wani abu ne da ya shafi part ɗin rayuwa na daban. Yawa, amma ina so ne in sanar da kai ka gane cewa maganan dakta wannan laisin ne nawa. Maganan dakta ta fi shekara 7 ana gaya mun shi, kuma na taɓa faɗa. Ba wai saboda PhD na karatun da nake yi ba ne yasa ake gaya mun dakta ba. Lokacin da nake jami'a, na je na yi course akan herbal and Islamic, na je na yi diploma a kansa. Saboda haka lokacin da na dawo, na zo ina yin harka irin ta Islamic medicine. Kuma wannan da kake kallo, wannan shine license ɗina na ƙasa wanda aka bani shi, Nigerian Union of Medicine Herbal Practitioners ta bani shi. Kuma a Bauchi State chapter, Bauchi State chapter da ake nan, Ni ne Deputy Director of Research na Bauchi. Ka ji dalilin da yasa ake gaya mun dakta kenan. Tun a baya, kusan shekara 7 baya ake ce mun dakta. Ba ma a garin nan ba, tun a Dutse suke gaya mun dakta har zuwa kuma garin nan. To kuma sai me? Saboda menene? Aikin wannan maganin Islamic din, wanda da yawa duk mutanen wanda yake da alaka da ni ya sani, ya san na jima ina yin harka bayan dawowa na daga jami'a. Yawa. To ka ji dalilin dakta kenan. Yanzu sai ka samu wata ƙaryan kuma mu gani. Yawa. Wannan certificate ɗina ne na masters, dan ba komai zan ware maka gani ba. Certificate ɗina ne wannan na masters. Ina tura maka ƙalubale ne, kai ka je ka ɗauko naka. Da Allah ka ta ɗaga takardu muna gani. Yawa. Ka ɗaga takardu mu gani. Ka ɗaga takardu mu gani. Dan ba za ka mun ƙaryan ƙyale ka ba. Yawa. Shine. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Kuma a tunaninka da kake ganin cewa a alaƙar mu, mu bakin haure ne, mun zo wajen malam ne saboda cimma wata manufa ko wani abu wanda yake na daban. Ka ɓata wa kanka lokaci. Yawa. Ka ɓata wa kanka lokaci, amma ka sani, a alaƙan da take tsakaninmu da malam ba alaƙa ba ce ta neman kuɗi, alaƙa ce ta addini da ƙoƙarin ƙarfafa masa baya. Don ina faɗan wannan magana na ce ni ina ji lokacin da muka fito muke ta ƙoƙarin abin nan ɗin malam, ina jin lokacin kamar lokacin da awon ma bai yi ba. Muna yi ne kawai mu ƙarfafa masa baya, saboda a lokacin kusan ɗalibai da yawa sun yi bacci. Yawa. To su a tsammanin su cewa ba shi da kaman magoya, kaman wanda za su ƙarfafe shi in ban da ku ire-iren kuɗin a lokacin. To sanadin haka ina koyarwa a colleges na fito na fara wannan harka, saboda lokacin da na dawo daga jami'a ba koyarwa nake irin wannan sosai ba. Na fi ba da ƙarfi akan koyarwa a jami'a, a colleges. A wata jami'a, akwai jami'a guda ɗaya da nake part-time lecturing a lokacin. Akwai colleges guda uku wanda nake koyarwa. Nan college na Malam Idris, College of Shari'a kenan, College of Education Dutsen Tanshi. Kazalika akwai Climax College of Education, ne coordinator Arabic a wajen. Akwai Mai Kalam College of Education nan, wanda yanzu aka mai da ita, ake so a mai da ita School of Nursing, ta koma ana yin karatu na likitanci a ciki. Nan lokacin da na dawo ina koyarwa ana. Saboda haka ayyuka na a lokacin suna gudana kuma ina koyar da ɗalibai, amma ban shiga sahar da'awar haka ba. Shi yasa baka gama sani na sosai ba. Amma idan ka koma ka je ka tambayi tsofin ɗalibai, za su gaya maka. Ka tambayi Alka, Allah ya jarabce shi yanzu bai da lafiya sosai, bai gani sosai. Wanda ya yanka doki a saman Dutsen Tanshi ya raba mutane suka ci, aka dinga ce malam ya yanka doki, alhalin ba malam ba ne ya yanka. Wannan kadiyar lokacin da aka yi ta ina nan a gidan malam. Ka san wannan. Yawa. Ni dai nawa karatun na yi, kuma na karɓi certificate ɗina, ina tura ma ƙalubale, kuma ina kan yi. Kai ka je ka samu naka. Wannan foundation ne na NYSC, ka gani. Ka san duk mutumin da in bai yi ba, ba zai samu foundation ba, sai ka gama tukunna. In ka gama NYSC ɗinka, baka certificate ɗinka, ran da da baku certificate, kafin a baku certificate da baku foundation, da wannan foundation ɗin da aka je ka karɓi takardanka a wasu lokuta ba. Da shi da ka je ka gwada. A baka shi, alama ne da ke gwada cewa mene? Ka gama NYSC ka lami lafiya. To kai ka fito da naka ka zo ka gwada, da yake tabbatar da cewa ka yi karatu kai. Daga kan digiri ɗin zuwa masters, tunda kai ka ce kai professor ne. Professor ne, amma na faɗuwa ba. Mun san wannan kan na faɗuwa. Yawa, shi yasa a ƙarshen magana sai dai mu haɗa ka da shafakallah, Allah madaukakin sarki ya baka lafiya. Ina ga wayannan sun isa. Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Gaban ƙarshe bayan ƙalubale shine nasiha. Nasiha ta gare ka shine ka kiyaye mummunan ɗabi'a. Ka guji mummunan ɗabi'a.
Akwai abubuwa da gargaɗi da malamai magabata na ƙwarai suka yi akan mummunan ɗabi'a. Suna fada, sun yi ishara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da hadisai ingantattu da yake yin ishara akan mummunan ɗabi'a. Yana cewa albirru husnul khuluqi, ya kamata shine kyakkyawan ɗabi'a. Wal ithmu, shi laifi ma haka fi nafsik, shine abin da ya sosa maka rai. Wa karihta an yattali alayka nas, kuma kake jin kyamar jama'a su kalle ka da shi. To saboda haka ga nasiha gare ka da buɗaɗɗiyar zuciya, ka karɓi wannan nasihan, za ta iya maka amfani. Fudail ibn Iyad rahmatullahi ta'ala lahu yana fada, ya ce la tukhalid sayyi'ul khuluqi, kada ka kuskura mutumin da ya zagi mahaifinka Sarki Zaki a jiya, ka zo ka ce yau za ka yi mukhalada da shi. Yace kada ka kuskura ka taɓa ɗabi'antuwa da ɗabi'a mummuna ga wanda yake tare da ɗabi'a mummuna. La tukhalid sayyi'ul khuluqi, kada ka kuskura ka je ka yi mukhalata da mummunan ɗabi'a. Fa innahu la yad'u illa ila sharrin, domin ba abin da zai kira ka akai ya zuwa ga sharri. Lalle ka sani babu yadda za a yi ya kyamace ka, ya tsane ka, ya kira ka da mahaukaci, ya kira babanka da suna ɗan shaye-shaye. Amma yanzu saboda yana so ya haɗa kai da kai ya cimma wata manufa, yanzu yana duba kai ne mai hankali, kai ne mai sanin ya kamata, kai ne mai kaza kaza. To wannan mummunar mummunar toshewar ƙwaƙwalwa ne wannan da ya kamata ka gyara shi. Wa qala aidan, yana faɗa shi ɗin dai Fudail ibn Iyad, ya ce la an yashabani fajirun, in samu mutumin banza ya zamo ya wakilce ni wajen tafiya. Husnul, wato ainihin fajirun husnul khuluqi, mai sabo ne amma kuma mai kyakkyawan ɗabi'a, ɗabi'unsa suna da kyau amma na sabo. Ahabbu ilayya min an yusahibani abidan ko abidun sayyi'ul khuluqi, ya ce yafi mun kyakkyawan, yafi mun akan in samu mutum mai bauta amma mai mummunan ɗabi'a. Mummunan ɗabi'a irin ta Sarki Zaki a baya ta kai ma matakin mene, banda rusa addini da rusa malaman sunna da haɗa faɗa tsakanin mutane, babu abin da yake yi, kuma kai ma ka shaida wannan. Amma yanzu saboda an cimma wata manufa shine aka ɗauko ka a zuwa haɗa kai da kai domin ka je kai musu aikin da ba za su iya ba. Ba za ka kai inda kake so ka kai ba. Allah ya shirye mu da mu da kai gaba ɗaya. Hassan al-Basri na faɗa ya ce man asa'a khuluquhu, dukkan man asa'a khuluquhu, dukkanin mutumin da ya zamo yana da mummunan ɗabi'a, azaba nafsahu, to dai azabtar da kansa, lalle zai azabtar da kansa. Yahya bin Mu'az yana faɗa ya ce su'ul khuluqi, ya ce kaga mummunan ɗabi'a, la tanfa'u ma'aha kathra alhasanat, baya amfana da ita lokacin da ya kasance mutum ya tara aikin lada. Allah, aikin ayyukan ka na lada, inda za a waye gari ka tara su a baka da mummunan ɗabi'a, to babu shakka ka ɗauko tudun da ba za ka tsira ba. Yace wa husnul khuluqi, amma kyakkyawan ɗabi'a, hasanatun la tadurru ma'aha kasratu sayyi'at, abu ne mai kyau wanda zunubi baya rusa shi, sai dai mene ya sa Allah madaukakin sarki ya ji kanka akan haka. To saboda haka ina gaya maka da ka ji tsoron Allah, kamar irin nasihar da Imamul Ghazali da wasu malamai suke yi, yake cewa al-akhlaqus sayyi'a, mummunar ɗabi'a, hiya sumumul qatila, ita ce abin da ya shafi guba wacce take kisa a cikin rayuwar ɗan adam. Ka zamo maƙaryaci, ka zamo baka jin tsoron Allah, wai kuma da sunan kai menene, kai malami ne, da sunan kai mai karantarwa ne, to wannan abun kunya ne. Wal muhlikat ad-damigha, ita ce wacce take halakarwa ta kuma mene, ta watsar da rayuwar mutum. Wal maghazi al-fadiha, ita ce wacce take wato ainihin tarwatsa kai kawo mutum da hanyoyin ci gaban sa na rayuwa. War raza'il al-wadiha, ita take tabbatar da munanan ɗabi'u wanda suke munana, sai ta fito da su fili. Wal khaba'is al mub'ada an hiwari rabbil alamin, ita ce mummunan ɗabi'an da take nisanta mutum tsakanin shi da ubangijinsa. Sai ya ce wato ainihin al-munkharita bi sahibiha fi salki shayatin, takan tafi da me yinta Ta ɗauke shi ta kai shi zuwa ga tafarkin shaidan. Wa hiya al-abwabul maftuha ila narillah ta'ala. Mummunan ɗabi'a takan ɗauke ka da ƙarya da cin amana da kwaɗayi da yunwan mu yi kuɗi ta kowane fuska. Takan ɗauke ka ta kai ka zuwa ga hanyar da za ta kunna maka wuta ka tafi zuwa jahannama. Allati tattayu ala al-afida, wacce take kwankwasa zukatan mutane take shiga ciki. Ya kamata ka sani, malamai suna faɗa suna cewa al-akhlaqu khabisa, mummunar ɗabi'a, amradul qulubi, ita ce babban cuta na zuciya. Wa asqamun nufusi, ita ce wato ainihin rashin lafiya na zuci. Innaha amradun tafutu ala sahibiha hayatul abad. Ita wani irin ɗabi'a, mummunar ɗabi'a, wani abu ne wanda yake rusa rayuwar ɗan adam gaba ɗaya a tsawon rayuwarsa. So saboda haka a matsayinka na wanda zai iya budewa ya karanta, ƙarya ba naka ba ne. Abinda baka san kansa ba kai tambaya akai. Kai ba za ka iya ba da bayani akai na ba, baka da wannan, ba za ka iya ba da bayani akai na ba. Ko ka ce da ka faɗa sai dai kai ƙarya. Da ka tsaya akan cewa a baka san ni ba, saboda jima wanda na yi bana ƙasan nan, lokacin da na tafi makaranta sai da ni kusan shekara 6 bana nan. To ka gani ta ina za ka iya ba da labari akan abin da baka san shi ba? Tunda lokacin da kake mu'amala da malamin bana ƙasan nan, me za ka faɗa a kaina? Ba abin da ka sani, ba za ka iya faɗan wani abu ba, baka sani ba, baka sani ba. Kama ya za ka zo ka ba da shaida akan abin da baka sani ba? Alama ne na munafurci a same ka da ƙarya. Manzo Allah ya ce arba'un man kunna fihi kana munafikan khalisan. Abubuwa guda huɗu duk wanda ya wayi gari halayyarsa ne, to ya zamo cikakken gangariyar munafiki. Iza hadasa kazaban, yayi magana ya ƙarya. To ƙarya tana ɗaya daga cikin ɗabi'un ka munana wanda ya kamata ka gyara a cikin rayuwarka. Wa iza wa'ada akhlafa, idan aka yi alkawari da shi ya saba. Wa iza atumina khana, da ka bashi amana zai ci. Wa iza khasama fajara, idan kuka yi kusuma da shi sai ya ma fajirci. To wannan ɗabi'u ne wanda ya kamata ka kore su a cikin rayuwarka in kana so ka zauna lafiya. Ina baka shawari, za ka iya rayuwa ko da babu dakta a cikin rayuwarka. Abinda kawai nake so ka fahimta a matsayin nasiha a gare ka shine ka ji tsoron Allah, ka gyara aikinka, ka zara hannunka akan mu'amala da wayannan mutanen, ka je ka dogara da kanka, ka tsaya da kafanka. Allah shi ke azurtawa, shi ke bayarwa. Ka tsaya akan zafin nemanka, ka tsaya akan zafin nemanka. Wallahi ni bai taɓa ɗaga mun hankali abin da ke hannun wani ba, ko na minti ɗaya. Abin da nake da shi ko nawa da shi nake gafafa kawai. Kuma wallahi da a ce maka ina son wani abu ne wanda kai kake tsammani, wallahi da wani taɗi yake ba wannan ba, da wani taɗi yake ba wannan ba. Yawa, idan ina so ne hidiman watsar da kai ɗin ne, zan je in faɗi gaban masu kuɗin, in bugi kai, in bugi ƙirji. In ina so, ina da ɗan uwa na kusa wanda komai zai iya yi, amma ba wannan ba ne. Kazalika kuma akwai waɗanda suke gine-ginen masallatayyan sun gina ma wasu ma, amma kuma wannan ba shi ba ne a gabana ba. Kai lokacin da na dawo anguwan nan, gidana na farko, filin da na saya wadda take gefe, sai da aka zo aka ce in bayar za a yi makaranta da sauransu, amma idan an gina makarantar da ya kasance suna da sai a kai ne. Naki na ce a idan Allah maɗaukakin sarki ya mallaka min, ni zan gina makaranta na da kuɗi na. Idan Allah ya rufa min asiri, bana buƙatan wani. Ba za ka zo ka gina min makaranta ka kuma kana samun ka'ida ba. Yawa, saboda ni ban yadda a ƙarƙashin karantarwa, ni da karantarwa da bincike, wani kuma na bani umarni daga wani waje ba. Ban yadda da wannan tsarin ba ne, saboda ba aikin wani nake yi ba, aiki ne na Allah da manzonsa. Kai ma da kake yi, neman yardan Allah kake yi, ba wani abu ba. Saboda haka ko ka ce kana tare da ni, ko kar ka ce baka tare da ni, kes ɗinka ne wannan. Ni ba ni da kes da wannan, tunda dama tuntuni ba dan kai nake yi ba. Dan wa nake yi? Allahn da nake yi saboda shi yana kallo. In dan shi nake yi, zai gani, zai ɗauka abin ya kai ma wanda ya cancanta. Amma ba so nake ina aikin wani ya gani ba. Kai kuma tsarin ka, duk abin da kai a lokacin a rayuwarka, duk abin da kake kana yi ne don ka gamsar da dakta, sai ya gamsu.
Akan cewa kai kaza. To matsalar ka kenan. Inda ka samu feluwa kenan. Alhalin da ka bi cewa ka gamsar da ka yi ƙoƙari ka yi ablaita bala'an hasanan litajid mardatillah, dan ka samu yardan Allah, da ka huta a lokacin, da duk wannan matsalolin ba su same ka ba. To abin da ka rasa kenan. Yawa, na rantse da Allah ko kokonto ba na yi, a yadda na san ka kake da yunwan ne, yunwan kuɗi. In kai ne ka samu wasu damammakin da ni na same su, wallahi ba za ka iya tsallakawa ba, ba za ka iya tsallake su ba, sai ta Allah. Yawa, shine a nan garin akwai anguwan da aka yi masallaci da makaranta da gida aka bani lokacin na dawo, na ce ba zan zauna ba, ba zan iya zama ƙarƙashin wani ba. Dutse da na tafi ina yin sabis, akwai wani daga cikin masu sarauta da nake yin wa'azi a masallacinsa. Daga baya zo ya bani wajen zama, ya ce ko zama zan yi a garin nan in zo in zauna, ga gida nan ga masallaci nan. Na ce masa a'a, ni na fi yadda da duk abin da zan yi in je in yi nawa. Ina da yaƙini idan kai ka samu wannan daman, wani labari za a yi. Kama ba za ka zo ka dinga faɗan abin da baka san sa ba, baka san kansa ba akan mutum kana taɗi. Da ka iya ba da labarin abin da baka san shi ba ne? Ba za ka iya ba da labarin abin da baka san shi ba, baka san rayuwa na ba. Yawa, yadda kake faɗa gaskiya ka faɗa cewa baka san ni ba. Duk abin da za ka faɗa kai da ƙarya kake yi, sai dai kai ƙarya, sai dai kai ƙarya shine. Amma ba ka da wani evidence ɗin da zaka tattara ka cewa kai na ne za ka yi magana, ba ka da shi, ba ka da shi. So saboda haka ina baka shawari ka ji tsoron Allah. Yawa, ka ji tsoron Allah, ka tsaya a matsayin da Allah ya ajiye ka. Talauci ba hauka ba ne, talauci ba hauka ba ne ba. Duk yadda ka kai da zafin matsalolinka, akwai wanda ya dama kai shanye. Allah ya yi jarrabawa mutane da yawa sun fita a ciki. Yawa, to amma ka tsaya kullun hidindimunka shine ka ƙoƙarin wayan kai kawai ka samu yardan mutane, wanda ita ce matsalarka. To Allah ka shiga cikin bala'i, ka shiga bala'i. Kuma ka yi ƙoƙari ka yaƙi hasada a cikin ranka, dan ita take jefa ka cikin bala'u'uka iri daban-daban daga baya-bayan nan. Ka cire hasada a ranka. In baka cire hasada a ranka ba, wallahi zaka jima kana cikin wahala. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Wannan kenan. A hadisi ɗaya zan karanta mu rufe da shi insha Allah ta'ala. Abdullah ibn Abbas yana faɗa yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ahlul jannati man mala Allah uznaihi min thana'in nas khaira. Waɗanda suke ma'abuta aljanna su ne mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya cika kunnuwar su da ambaton alkhairin mutane a ciki. Wa huwa yasma'u, tattare cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ji, amma duk da haka da ji mutane suna yawan maganan alkhairi a kansu. Wa ahlun nar, su ‘yan wuta, man mala'a uzunaihi min sana'in nasi sharra, shine wanda kunnuwan mutane ya cika da yaban sharri a kansa. Ba za a ambaci alkhairi a kanka ban in an buɗe baki. Wa huwa yasma'u, alhalin shi ma mutumin yakan ji, kuma Allah madaukakin sarki zai ba da abin nan, zai yi riko da wannan shaidan. Saboda ka daure ka samu shaida na ƙwarai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, babu mutumin da zai mutu fa yashhadu alaihi salasatun min jiranihi, mutum uku su ba da shaida a kansu, a kansa, su ce wani mutumin kirki ne, illa qala Allah ta'ala, face sai Allah madaukakin sarki ya gaya masa, gafartu laka fi ma baini wa bainak, na gafarta maka cikin abin da ke tsakanina da kai. Wa qabiltu shahadata ibadi, na karɓi shaidan da bayina suka bayar a kanka, sannan kuma na gafarta maka abin da ke tsakanina da kai. So ka daure ka bar abin da a bayan ka za a yabe ka da alkhairi, ka tafi ka je kai da'awarka, ka kyala wannan khuza'balat din da al'amuran shirme da hasada da na'arat alfirqiyya alhizbiyya wanda kake so ka kawo ta, ka cire ka je kai da'awarka.
Shawarin da nake baka kenan, ka watsar da wa'annan al'amuran. Amma wallahi idan ka ɗauki wannan hanyar zaka sha wahala, zaka sha wahala. Ina baka shawari, Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Ɗan uwa, ku yi haƙuri. As-sukut rida ne. Abin da yake in kai shiru akan abin da ake ƙoƙarin a ƙaƙaba maka shi, to ya tabbata cewa hakan ne kenan. Saboda adiresin yake yi, a gensin yake yi akan abubuwan da yake neman. Damuwarsa shine ya rusa wai da awar malam ne, kuma ya rusa ni nima. Kana bata wa kanka lokaci ne. Da'awar malam, malam ba shi kadai ne ya kafa ta ba, Allah madaukakin sarki ne yake kafa ta, ikhlasinsa kuma ya duba. Yawa ni kuwa in dan Allah nake yi, Allah madaukakin sarki ya fi kowa sani, kuma shi zai bani lada akan wannan. Idan ba dan shi nake yi ba, ni ma ka bani lokaci ka gani, shine zai mun jarrabawa akan haka ya gani. Shine Allah madaukakin sarki ya samu dace. So saboda haka yan uwa, ba laifi a yanzu insha Allah ta'ala za a iya kiran waya, wanda yake so zai iya kiran waya ya kira waya insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. Za mu ba da minti 20 kawai na kiran waya insha Allah, daga nan sai mu rufe. Idan akwai mai shawari ko nusantarwa ko nasiha, to bismillah. Allah ya mana ja gaba. Na'am. Idan WhatsApp call ɗin yaƙi, za a iya nema ta normal call. Wani kwana biyu a network ɗin yana ɗan bada matsala haka. Na'am. To, wani ya shigo kuma. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dakta, barka da ƙoƙari.
Barka dai malam, ya gajiya? Na. To, wani ya shigo kuma ta normal call. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Na'am malam.
Dakta, barka dai.
Barka dai malam.
To masha Allah, sunana Alhassan.
To malam Alhassan, ya gajiya?
Wallahi alhamdulillah, ya kuma fama?
To alhamdulillah, sai godiya wa Allah. Na muna sauraron ka malam. Ka ji karatun da muka yayi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa ke tare da mu?
Na kan magana da Musa Hassan Musa daga Potiskum, Yobe State.
Na'am. Malam
Na'am. Musa.
Barka. Na'am. Ka ji abin da muka dan tattauna, kana da shawari?
Eh, malam, ni abin da na zan dan ce kaɗan a kai.
Na'am.
Shi malam Afakallahu.
Na'am.
Mu abin da muke masa, abin nan zaton da muke yi masa, kuma sai muka ga wani abu daban ya faru da shi.
Na'am.
Gaskiya ba mu yi tsammanin haka ba, amma muna ƙara jawo hankalinsa in ma an ma wani abu da baka Ji daɗi ba, bai kamata kuma kai ka gama lalacewa gaba ɗaya ba, ka dawo ka bi Allah. Ba a ce dole sai ka tafi da wane ba sannan addinin ka ya yi santa ba.
Haka ne.
Amma dai Annabi wajibi ne ka bi shi, sannan addinin ka ya miƙe.
Haka ne.
To shi dai wannan ya kamata ya dawo kuma ya duba wannan kuskure ne. Sai shi kuma bayan haka, program a shafin Sarki Zaki idan zai yi, ya samu abu topic mai kyau wadda zai shi kan shi ma su haɗa kai. Amma shi idan ya duba Sarki Zaki fa, asali kullum manufarsa ya za a yi ya gurguntar da Ahlus Sunna ne, a nuna aƙidar su ba mai kyau ba ne. Saboda ni abin da na fahimci haka, shi yanzu ka duba wani shafi ne ake tallan aƙidar Shi'a a Najeriya wata wadda har ake tsaya ake sauran, sai shafin Sarki Zaki. Kuma kullum har zai kira malamanmu na Ahlus Sunna ya ce wane kaza, kira na rashin kunya, wai za a yi raddi. Sarki Zaki ai ba malami ba ne.
Haka ne.
Mutum ne haka irin na gari, ba wanda ya wannan ina faɗa ba wai saboda in ci masa mutunci kowa ba. Mu ba damuwar mu mu ci wani mutunci ba, Allah shine saida. To amma mutum shi kullum abin da na fahimta, bibiyarsa da nake, ina bibiyarsa sakamakon wasu malaman Ahlus Sunna da suke dan hawa kamar su Asadu Sunna, suna dan faɗakar mutane. Amma shi kullum yanzu zai iya ba da dama a su wannan na Baucin nan, abunan beran faida, za su zo su yi ta cin mutunci a addini, suna yana dariya. Yan Shi'a su zo su ci mutunci addini yana dariya. Amma ban taɓa ganin ya zauna da wani malami yana raddi a Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ba, ko kuma a ce za a yi raddi a wani shehin ɗariƙa. A zauna a shafin Sarki Zaki, su ba sa kuskure ne? Ai suna yi, amma da yake ya riga ya sani su kullum a cikin kuskuren masu, amma baya so. Kullum damuwansa ya gurguntar da addini. Fatan mu shi din ma Allah ya shirye shi.
Amin.
Ya gane abin da yake kuskure ne.
Amin, amin, amin.
Dukkan su kuma fatan mu Allah ya sa mu dace.
Amin.
Mu gama lafiya.
Allah ya sa mu dace. Alaikum salam. Allah ya datar da mu. To wannan nasiha ne mai kyau ƙwarai da gaske. Kuma duk lokacin da abubuwa suke faruwa, dama zaka duba masalih na al'umma a wannan yanayi. Zaka duba masalih na al'umma a wannan yanayi, yaya maslahan al'umma yake, shine. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, muna sauraron ka, malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna sauraron ka.
Malam, barka da warhaka.
Barka da ya ustaz, ya gida?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. Ka ji abubuwan da muka tattauna?
Eh malam, ai na ji abubuwan da kuka tattauna a kai. Har na yi wani tunani kuma sai na ce to wannan dai zaman naka, sai na yi tunanin kaman mu ba mu da bukatan, mu da muke bin wannan tafarki na Ahlus Sunna, ba mu da bukatan wannan abin nan bayani a kan shi gaskiya yanzu, saboda mun riga da mun rufe shafi shi. Sai kuma daga ƙarshen nan sai na ji kayi wani tambayi cewa ya yi magana a kanka ne, idan ka yi shiru ka gani mutane za su yi tsammanin cewa abin da ya faɗa gaskiya ne. Sai na yi maka uzuri a wannan wajen gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To Allah ya
Amma ai gaskiya malam, duk wanda zai zo ya saurari doctor na minti 30, ina yi maka albishir, wannan ba ko ni ko kallon shi ma bana, in na gani ma reporting na wanda yake daura karatun sama nake, balle ma in sake gani.
Gaskiya ne.
Doctor ya ce ya ja layi da shi, ni ban sake ganin bidiyo ba sai yanzu da ka haska ma a kan shi.
Na'am, gaskiya ne. To Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu gaba ɗaya.
Amin ya rabbul alamin, Allah ya taimaka.
Ai Abin nan ne, ƙarya ne, ƙarya ne yayi min da kuma joga na abu. Kaga babansa malami na ne, amma yake cewa wai shi bai sanni ba, bai yi wane ne ba. To dan shi bai sanni ba, ba zai bai sai ko da karantar da ni da suka yi ba, shine.
Yanzu ka an jefa mar ƙalubale yayi, sai ya fito ya daga certificate nashi magani shi ma.
Ne, shine. Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal alamin.
Yawa, shukran lakum malam. To, Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Wannan aran malam. Na'am. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ɗazu Sheikh abin nan ɗin ya yanke.
Wallahi matsalar network ba.
Sosai. Na'am.
Wallahi tallahi, barka da ƙoƙari dai. Wallahi mun ji program, alhamdulillah.
Na'am.
Wallahi amma gaskiya program ni ma gaskiya kamar maganar da wani dan uwa yayi ɗazu ne.
Na'am.
Da na ga program da aka ce Afakallah, na ce kai, to wannan me da mun saurara game da shi? Kuma daga baya kuma yanzu na fahimci, na zo na ji karatu, ce kai gaskiya na fahimci, mun fahimci sosai da karatu. Gaskiya shi kuma abubuwan da ya ɗauko ma kansa, gaskiya wallahi sai dai mu tashi kawai da addu'a. Amma Allah ya tafi. Ya da ya ce mutumin da ya gaya maka wannan magana, ya zage ma'aifinka, kuma ka sani kana da hissirin wannan abun, yau kuma ka je ka rabe shi a wani dalili?
Wato.
Ko bayan aƙidan ku ba ɗaya ba. Mutumin Hasali ma zagin malaman ka yake yi, wanda kake kafa hujja da su.
Aƙida ba ɗaya ba.
Wallahi wallahi nan kawai dai mu tashi da addu'a. Dakta ne ko muna ƙarfafa maka gwiwa, duk abin da aka yi dan Allah, insha Allah Allah zai taimake ka.
Gaskiya ne, Allah ya
Kuma muna ƙara addu'a Allah ya taimaki gaskiya, ya kaskantar da ƙarya a duk inda take.
Amin, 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 amin.
Wallahi duk wanda ya sa abu wani munafurci a ransa, wai don wai ya burge wani, ko kuma yana bai ba don Allah ba, wallahi Allah bai taimake shi ba.
Gaskiya ne.
Ko da Allah ba shi dan wani dama, dan daman ta talala ne aka mishi.
Haka ne.
Wallahi muna maka fatan alkhairi dakta, wallahi muna tare da kai 100%, muna son ka dan Allah wallahi.
Allah madaukakin sarki ya ƙara mana tabbatuwa akan sunna.
Amin.
Allah ya ƙara mana istiqama.
Allah ya ƙara ilimi mai albarka da ikhlasi.
Amin, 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 amin. Shukran lakum. Yawa. To wannan kenan. Kwarai, kamar yadda wancan ba Allah yake faɗa akan cewa mun tura masa ƙalubale, muna jiran certificate ɗinsa ne ko ijaza da take tabbatar da cewa shi ma kansa akan hanyar, shi ma kansa abin nan ɗin ne. Na. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam ne, barka da yau.
Yawa, barka dai malam, ya gajiya?
Malam ne, ayan lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Da zan wani na magana ne kuma yanzu ba na jin ka malam.
Ok, a mu muna jin ka ai, bismillah.
Alhamdulillah malam, ya karatu?
Alhamdulillah, sai godiya. Yaya ka ji abin da muka dan tattauna, kana da shawari ne?
Malam, ya karatu?
Alhamdulillah. Kana da shawari ko nusantarwa?
A kana magana da Uzairu ne, ina son in ce in faɗa ma wani abu ne malam.
Na'am.
Wannan malam Abba da ma ka ƙyale shi kawai, al'umma duk mai hankali ya isa ya gane da cewa ya isa ya gane halin shi yadda yake. Hello?
Muna jinka, muna jinka.
Kana ji na malam?
Ina jinka, ina jinka.
Afakallahu da aka gani.
Na'am.
Duk mai hankali wanda adda basira ya gano halin shi na abu nan.
Na'am. Na'am.
Ya kira malam.
Okay. Network din ne? Na'am. To Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, kuma Allah ya daura mu akan daidai. A wannan namban ne na kira, ba wancan ba. Saura minti 5 kawai ya rage insha Allahu ta'ala na kira, daga nan za mu Ba ma jin ka sosai ne. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ya ce abin ya rabu kashi
Ke na'am.
Mai basira ya san abin da yake, ba zai ma ɗauki shashancin magana wannan mutumin banza ba.
Na'am.
Ka san malam, wallahi duk lokacin da Dr. Idris ya ce ya ja layi da shi wannan mutumin, kawai ni rayuwa ce gaba ɗaya ma ta dare na wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi mutumin banza ne, bai san ba dan halal ba ne, bai san halacci ba wallahi malam.
Na'am.
Duk wanda za a gina rayuwar shi zai gina rayuwarka da kai ƙarfi amma butulci ba dan halal ba ne.
Shine abin da nake faɗa. Ƙwarai.
Allah ya ƙara nisanta mu daga sharrin ire-iren su.
Amin, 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 amin.
Mallam, Allah ya ƙara ma ikhlasi da juriya.
Allah ya ƙara mana gaba ɗaya. Allah ya ƙara mana malam.
Amin. Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka, muna amfana da kai wallahi malam. Uzairu ne, Uzairu Muhammad ne, Abuja.
Na'am, na'am malam Uzairu. To Allah ya sa mu wanye lafiya.
Da basira.
Amin, amin. Allah ya kuma ga ta hanyar da suka biyo bana. Ka san su yan ɗariƙa kullum sharri sana'ansu ne, dillalai sharri ne, jakadun ƙazafi. So duk abin da suka kaga sun ɗauko shi, to suna da manufa a kai. Yanzu iya wannan kawai kai kake tunani akan cewa sun zo sun yi program ne kawai. A'a, wara a zalika akwai abubuwa a baya, in baka tare su ba, to Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ya san inda abin zai tsaya. Sharrance sharrance, ƙazafe ƙazafe iri iri wanda baka zamani zaka ga ya fito. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. So ina ga insha Allah ta'ala ke bari mu duba wannan mutum. Wanda ya shigo ya zama shine kira na ƙarshe insha Allah. Ya shigo, network ya raba. Na'am. Na'am. Akwai bambanci a wasu lokuta idan mutum ya zamana ya yi ya maka ƙarya akan abubuwan da suke da alaƙa da karatu da kai, ya tabbatar da cewa baka yi su ba ko kuma kai ba ahalin abun ba ne, da kuma bambanci akan ƙarya na yau da gobe da mutum zai maka. Shi wancan duk mutumin da zai yi yunkurin cin maka ta wannan gefen, to ka sani lalle ƙwarai da gaske yana da manufa mai girman gaske, akwai abin da yake so ya cimma. To wannan shiru a kansa ba a yi, shiru a kansa ba a yi. Yasa inda a ce ya fito ne, ya zo kawai ya zo ya yi magana ne a kaina haka kawai, ko kuma ya fito ya zage ni ko ya zagi shaksiyata ko na abu makamantan sa, a wala baran kula shi ba, ba ruwana da shi, sai je ya ci gaba da yi. Allah maɗaukakin sarki zai isar min da sharrinsa. Amma abubuwa na karatu ka ce ban yi su ba, alalin baka san yadda na je ne na sha wahala ne karatu na ba, kawai gani na kai, a to wannan kuma ina wannan ba zai tolerating ɗinsa ba. So saboda haka a ƙarshe ina yin addu'a Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu gaba ɗaya. Idan ba za ka shirya ba, za ka zame matsala wa al'umman musulmi da sunna. Allah madaukakin sarki ya isar mana da makircinka da sharrinka, ya kuma koma kanka. Shi ma kanshi Sarki Zakin, idan ba zai shirya ya daina haɗa wa'annan makirce-makirce ba da haɗa rigima tsakanin al'umman musulmi ba, to Allah madaukakin sarki ya isar mana da sharrinsa. Ahlus sunna, Allah madaukakin sarki ya isar mana da sharrinsa da makircinsa. Kuma ni dama akwai question mark nake da su akan wa'annan mutanen. Mutum ne wanda haka kawai aka gan shi a sama, an gan shi ne kawai a sama yana harka na da'awa ƙarƙashin ɗariƙanci. Ta yaya za ku aminta da shi akan cewa za ku wakilta masa lamarin addininku? Ba a ƙasa yake ba. Idan ka juya ka koma da ka gani duk kusan fitintunun da suke afkuwa tsakanin aƙidu su suke haddasa su. In shi bai haddasa ba, to waninsa zai haddasa.
To ya kamata mu zama masu hankali, masu tunani, masu hangen nesa. Sun yi iya bakin ƙoƙarinsu. Akwai wani lokaci da na zauna nake tunani da kaina, sai nake cire result ɗin duk bayan kusan wata 6 ko wata 4 za ka samu sai sun fitar da sabuwar maudu'in da za su haddasa dajja da fitina a cikin al'ummar musulmi, ko a cikin ahlus sunna, ko kuma a cikin tsakanin ahlus sunna da 'yan ɗariƙa. To ka ce ba contract ake ba su ba? Sun ɗauko contract ɗin rusa addini kenan, sun ɗauko contract na haddasa mana fitina a cikin ƙasarmu. To ya kamata gaskiya waɗannan mutanen mu abin nan ɗinsu, mu sha jinin jikinmu da su. Kowa ya koma ya je yi tunani ya kashin kansa ya gani. Ka duba ka gani, duk bayan kusan wata 4 ko wata 3, mafi tsananinta shine ka samu wata 6, za ka samu sai wa'annan masu shafin, musamman shi wannan Sarki Zaki ɗin, sai ya ƙirƙiri wani abu wanda zai sabbaba fitina da dajja da matsala a tsakanin sufufu ahlus sunna, ko kuma tsakanin ahlus sunna da wasu wanda suke ba su ba. Ya sabbaba fitina, waje ya yi zafi sosai. Ba zai bar ku ku samu damar da za ku karantar da al'umma ba, ya ɓaɓɓata abubuwa, sannan kuma ku ya zo ya kashe muku lokacinku wajen yin musayya tsakaninku. Ya kamata mu zama masu hankali, mu zama masu hangen nesa. Allah madaukakin sarki ka shiryar da mu. Ya Ubangiji Allah, ka tabbatar da mu akan shiryarka. Allah ka ɗora mu akan daidai. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Iya abin da zan iya yi kenan akan ka dama. Na gama haska dalilai na, magana ya kare. Ba ni da lokacin ka ne yawa, saboda ina tafiya, ina da hadafi, ina da agrat, ina da manufa akan al'ummar musulmi. Manufa na shine al'ummar su fahimci su waye su. Manufa na shine al'ummar ta san inda yake mata zafi. Manufa na in duba an ga me zan kawo ma al'umma wanda zai amfane ta ko da bayan ba raina. Wannan shine manufata. Saboda haka na gama da babinka. In za ka yi magana so miliyan 500, ina ga bani da lokacinka. Amma duk ranar da ka taɓa sunna, duk ranar da ka taɓa sunna, duk ranar da ka taɓa sunna, ko ka soki sunnan Annabi, ko ka soki wani aiki daga cikin aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko aka so a yi amfani da kai dan a rushe sunna, to nan fa muna nan tama kuma ga mu ga ka. Amma in dai zaka je ka ci gaba da magana kai na, ni nayi maganan ƙarshe kenan, nayi na farko, nayi na ƙarshe kenan akan ka. In dai akai na ne dangane da wani abu, to na gama da wannan. Wannan din ma na yi shi da babin lalura. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.